Ya yi gwamna a jihar Kaduna shekara 8, kuma tsakani ga Allah bai wakilci al'umma ba. Ya wakilci tsarin da ya so ya yi daidai da shi ya ga dama, ya yi wa mutane abin da yake so, ya gallaza ma al'umma, ya raba mutane da hanyoyin neman abincinsu, ya kori ma'aikata, an ciyo wa jiha mummunan bashi. Shi yake sa mutane suke da ja a matsayin a ce Malam Nasiru Ahmed El-Rufai shine wakilin al'ummar da ya gallaza mata, ya tozarta ta, ya ɗaiɗaita ta.
Dole in kana samun ci gaba a cikin rayuwanka sai ka samu naƙasu. Wasu ne wanda suke gani suke so su kawo mai koma baya a cikin harkan shi ta siyasa, suka bi yanda za su yi suka shafa masa kashin kaza. Amma kuma ta wani ɓangaren ya riga ya kawo ci gaba. Mutumi ne da yake da jajircewa, an ga irin ayyuka da raya ƙasa da ya a wannan jiha tamu ta Kaduna.
Ya rurruguza mana gidaje, ya ƙwaƙƙwace wa mutane shaguna. To da na ji cewa ba a tantance shi ba, sai na ji daɗi, na farin ciki. I'm very very happy.
Allah ya sa ta leƙo ta laɓe kenan. Dama abin da ka shuka shi za ka girba.
Sunana Ishaq Alhassan Ƙauren Mata, ɗan jihar Kaduna. Wannan al'amari da ake magana a kai na dakatar da tabbatar da Malam Nasiru Ahmed El-Rufai a matsayin minista. Idan an kalli matsayin minista a matsayin wakiltar jihohi ne, to dole ne a dubi mutumin da al'ummar jiha za su gamsu da shi kuma su karɓa. To a nan ne matsala take game da Malam Nasiru Ahmed El-Rufai. Ya yi gwamna a jihar Kaduna shekara 8, kuma tsakani ga Allah bai wakilci al'umma ba. Ya wakilci tsarin da ya so ya yi daidai da shi ya ga dama, ya yi wa mutane abin da yake so, ya gallaza ma al'umma, ya raba mutane da hanyoyin neman abincinsu, ya kori ma'aikata, an ciyo wa jiha mummunan bashi, an tattara bashin kuma an abin nan an haɗa shi, an kashe shi a ƙananan hukumomi ƙwara uku ko huɗu a cikin ƙananan hukumomi 23 na jiha. To kaga duk waɗannan abubuwa idan ka tattara su, shi yake sa mutane suke da ja a matsayin a ce Malam Nasiru Ahmed El-Rufai shine wakilin al'ummar da ya gallaza mata, ya tozarta ta, ya ɗaiɗaita ta. Abu na biyu shine ba wai lallai ne wannan abin da sanatoci suka yi ya ɗore su hana a rantsar da Malam Nasiru Ahmed El-Rufai a matsayin minista ba. Amma dai abin da al'umma suke kallo shine alhaki dai kwikwiyo ne, ko ba komai an tantance su tare da wasu, an gabatar da sauran an karɓe su, amma shi an tsaya ana ƙara bincike da ƙara turjiya a kai.
Babu shakka mu mutanen Kaduna mun yi farin ciki sosai da jin wannan matsayi da wannan tsohon gwamna namu ya samu, wato Malam Nasir El-Rufai, na ganin cewa ya tafi matakin minista bayan ya riga gama shekara 8 ɗin shi a jihar Kaduna. Duba da irin ayyuka da ya shimfiɗa da ayyukan raya ƙasa da ci gaba da ya kawo a cikin wannan jiha tamu. To amma kuma sai kwatsam muka ji wannan abu na cewa 'yan majalisa, wato senate, sanatoci masu jajjayen kujera sun dakatar da tantance shi na wannan kujera da za a bashi da wannan mukami. To amma ni wannan abu dai na duba shi ne a siga guda biyu. Dama dole in kana samun ci gaba a cikin rayuwanka sai ka samu naƙasu. Wasu ne wanda suke gani suke so su kawo mai koma baya a cikin harkan shi ta siyasa, suka bi yanda za su yi suka shafa masa kashin kaza. Amma kuma ta wani ɓangaren ya riga ya kawo ci gaba. Mutumi ne da yake da jajircewa, an ga irin ayyuka da raya ƙasa da ya a wannan jiha tamu ta Kaduna, da irin yanda ya dage ya tsaya kai da fata zaman lafiya da dawwama, duk da dai irin ƙalubale da aka fuskanta. Amma ba makawa mu 'yan jihar Kaduna ta ɓangaren mu mun ji daɗi sosai, kuma muna dan goyon bayansa 100% domin ganin cewa ya samu wannan kujera, ya kai ga wannan matsayi, saboda irinsu ake nema a cikin wannan ƙasa.
Ba zai rasa nasaba da irin ƙwarewa da shi Malam Nasiru El-Rufai yake da shi ba gaskiya, da kuma irin rekod ɗin da yake da su a baya na irin ayyukan da ya yi na mukaman da ya riƙe.
Sunana Umar Idris Abdullahi daga Kaduna State. Mun yi farin ciki sosai da rashin tantance shi da aka yi, saboda El-Rufa'i a garin nan ba inda bai taɓa ba, ya musguna wa kowa. A yi ba, na ji daɗi sosai.
Ni wannan tsaiko da Malam Nasiru El-Rufai ya samu a majalisa ya yi min daidai kuma ya yi min daɗi, kuma Allah ya sa ta leƙo ta laɓe kenan. Dama abin da ka shuka shi za ka girba. A lokacin da yake ganiyarsa duniya take gara mai, yake jin cewa ya fi kowa, ya taka wanda ya ga dama.
Ya ci mutuncin wanda ya ga dama, bai tunanin da irin wannan ranan ba. Saboda haka waɗanda suka rubuta petition kan shi ko kuma duk wani abu da aka faɗa a matsayin ƙalubale a kan shi suna da gaskiya, ko ba haka ba? Saboda haka muna fatan Allah ya sa ya tafi kenan. Na ji daɗi, na ji daɗi. Wannan shine nawa ra'ayin.
DW Hausa Hausa Hausa.